To masu sauraro, Muhibba ce ta dawo muku da ci gaban littafin nan mai suna Din House kashi na 7. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Yayi Dini ya saki Zainab har ta kira mahaifinta ya zo ya ɗauke ta ya kai shi gidanta, inda ya ce ta kwanta ta yi barci ta cire damuwa a ranta. Ta tashi da safe sai ta ga wata mata ta shigo mata dattijuwa, take cewa ita ma halin maza kenan sai haƙuri, amma dai ta samu ta cire damuwa a ranta ko don tsohon cikin da take tare da shi. Yayin za mu ci gaba, kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. Sun koyar da kanta ta yi cikin ladabi ta gaishe da matar, duk da ma bata san a gidan mahaifin nata ba Hajiya Luba ta sani. To ga kuma baƙuwar fuska wadda alamu yake nuna da bambanci tsakaninta da Hajiya Luba. Kama hannunta Hajiya Sadiya dai suka zauna ta ce, kina mamaki ko? Ni baƙuwa ce, shi yasa baki sanni ba. Gaba ɗaya sati na 2 a gidan mahaifinki. Dama a satin nan nake cewa da shi ya kai ni na ga 'yata Zainab da yake ta bani labari tun kafin na zo, to kuma kwatsam wannan abu sai ya faru. Zama Hajiya Sadiya dai tana ta kwantar mata da hankali, sai da ta ga alamu ta ɗan saduda sannan ta barta ta ce za ta je ta kwanta. Ita ma kwanciyar ta yi. Zuwa 8 ne wayan ta ɗauki ruri, ta kai hannu ta duba sunan Din ta gani, gabanta ne ya faɗi, idanunta ya ciko da hawaye. Wani ɓangare na zuciyarta na hana ta ɗaga wayar, wani kuma na tunzura ta da ta ɗauka. Ɗagawa ta yi ta kara a kunnenta. Muryarsa a hautsine ya ce, ina kike? Mamaki tambayar tasa ma ta bata. Ta ce, kamar ya ina nake? Cikin ƙaguwa ya ce, wai me yake faruwa ne? Na fito fa daga masallaci, na je domin in duba ki saboda jiya na kwana ina mugayen mafarkai a kanki, na iske baki nan, na kira Umma kuma tana min wani zance da na kasa gane kansa. Please Zainab, kar ku buga min ƙwaƙwalwa fa, don Allah me yake faruwa? Wallahi ban san komai ba. Takaici ne da bakin ciki yasa ta kashe wayar kawai ta cillar da ita a gefe, ta rushe da kuka mai sauti cike da tunanin wannan salon rainin hankalin na Yayidin. Tana nan kwance mai aikin gida ta zo ta ce ta je in ji dad, aiko ta miƙe ta fita. Ta sanya hijab ɗinta da ba ta so yake manne mata a ciki, ta isa inda mai aikin ta nuna mata, ta tura ƙofar ta iske Abba, Umma da kuma Yayidin, sai dad da Hajiya Sadiya. Tunda ta shigo ya taso da sauri zai yi mata magana, Abba ya dakatar da shi ta hanyar daga masa tsawa, dole ya nemi guri ya zauna. Abba ne ya dubi Zainab ya ce, uwar manya zo mana. Cikin nauyin jiki ta isa gare shi ta shige jikinsa, sai kuwa ta rushe da sabon kuka ta ce, Abba ya yi Dini fa ya sake ni saki 3. Abba me na yi masa? Ni ba ban sani ba ma, kwata-kwata ban san laifina ba. Da mugun tashin hankali da kiɗima ya ce, Zainab ya ishe ki haka fa, ba na son maganar banza. Ni mahaukaci ne da zan saki mace har saki 3, kuma macen ma ke sannan da tsohon ciki? Eh, duk wanda yake gurin babu wanda bai kalle shi ba da yanayin da yake, sai ka ce wani mai taɓuwar ƙwaƙwalwa. Abba ne ya ce, amma Shamsu kullum rainin hankalinka ƙaruwa yake yi, to idan ba kai ka sake ta ba uban waye ya sakar maka ita? Eh, talatainin dare har da rubutun takarda da za ta zama ma shaida. Miƙa wa Abba takardar dad ya yi, shi kuma ya miƙa wa Din. Jikinsa har rawa yake yi wajen karɓar takardar, ya zuba rubutun jikin takardar idanu, hannunsa ya sake ta da sauri yana ja da baya yana girgiza kai. Cikin kaɗuwa ya ce, wallahi. Katse shi Abba ya yi da sauri ya ce, kar ka kuskura kamar da mu ƙananun yara abokanan wasanka. Idan Zainab ta yi ƙarya, rubutu zai yi ƙarya ne? Shi rubutu ai shaida ce. Saboda irin wannan abin da kake son ka shigo mana da shi, Shamsuddin, ka shiga cikin hayyacinka fa, ka dawo da natsuwarka. Haihuwarka muka yi, bai kyautu mu zama abokanan wasanka ba. Saki ne ka saki Zainab da hannunka ka bata takarda, kuma rubutunka ne, saboda haka ta saku. Allah ya sa hakan ne ya fa zama mata alkhairi. Ka je kai kuma ka yi abin da kake so Shamsuddin. Tabbas ka bani mamaki kuma ka tozarta mu. Da tunanina yana bani ko dole muka yi maka ka auri Zainab za ta ci arzikinmu ka raga mata, ashe ba haka ba ne ba. Mun gode Dini ƙwarai, mun gode. Ka je ka rayu da wadda duk kake so din.
Abba na gama faɗin haka ya fice. Umma ta miƙe ita ma ta bi bayansa. Wannan karan magananta ta ƙare in dai akan lamarin Dini ne. Dad ne ya dubi Zainab ya nuna mata hanya, ita ma ta kama gabanta. Hajiya Sadiya ita ma ta saida ta hanyar. Falon ya rage daga Daddy sai Dini. To shi ma Dad tashi yayi da nufin barin falon, don Allah ya sani matuƙa ya ji ciwon sakin wulaƙancin da Dini ya yi ma Zainab ɗin, sai dai yana tuna halaccin iyayensa gare sa lokacin da shi ya wofintar da ita, ta rasa gatan uwa da na uba ma ta rasa, su ne suka ja da ajika suka gatanta ta har ta manta da duk wata nau'in damuwa a cikin rayuwa. To shi me zai sa saboda 'yar da iyayensa suka yi wa gata ya wulaƙanta musu nasu? Da wannan ne yake tausar zuciyarsa. Tun ɗazu yake wa Din kallon rahama, yanzu ma Din riƙe ƙafarsa yayi, muryarsa na rawa ya ce, "Daddy, ka yarda da ni, wallahi ban saki matata ba, a tambaye ta a nutse za ta faɗi gaskiya. Wallahi Dad, in dai Zainab ba ta faɗi gaskiya ba, to dama shirya abin nan ta yi, amma ni a jiya tun sallar isha'i ba mu sake haɗuwa ba sai yanzu a gidan nan." Murmushi Dad yayi ya dafa kansa ya ce, "Ɗana, ta ya rantsuwarka za ta yi aiki bayan ka rubuta takarda ka bata, kuma kai ma ka karanta ka gani, ko kuwa ba rubutunka ba ne ba a jiki?" Dagowa Dini yayi, idanunsa ya kawo ruwa ya ce, "Rubutuna ne Dad, amma ba hannuna ne yayi ba, na rantse." Rufe masa baki ya ce, "Kar ka rantse Shamsu, ka je ka ci gaba da rayuwarka. Zainab ai yar uwarka ce, na fi kowa son na ganka tare da ita, sai dai ita zanen kaddara bawa so kulawa ko yaya yake, in dai har kaddara ta gifta dole ne bawa ya haƙura, domin shi zanen kaddara ba a canza shi. Dini, aure shi kaɗai ne yake da siffar mutuwa ya dawo, idan akwai sauran zama tsakaninku sai Ubangiji ya kawo sanadin daidaito ta hanya da kuma lokacin da ba a zata ba. Tsallakewa ya fice daga falon da sauri ya koma part ɗinsa. Dini kasa tashi ya daga gurin cikin rashin sanin abin da ya dace ya yi. Abu ɗaya ya riga ya sani kuma ya ƙudurce a ransa, bai saki matarsa ba, kuma babu wanda ya isa ya raba shi da matarsa. Da wannan ya tashi da ƙyar ya nufi gidansa. Part ɗin Zainab ya shiga ya fara birkita shi kamar zautacce, ko me yake nema oho. Haka ya gama hargitsa komai da ke gida kafin ya nemi guri ya zauna, ya dafa kai yana huci yana furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Yana yi yana dukan kansa, so yake ya tuna sanda ya shigo part ɗin da dare har yayi wannan aika aikar, ya kasa. Dole ya miƙe yana layi kamar wanda ya sha giya, ya isa part ɗin Nafisa da tun shigowarsa ta gansa tana jiran ta ji wani labari zai zo mata da shi, duk da dai ta san komai, amma tana jin tsoron kada aiki ya lalace kamar yadda ya saba lalacewa in dai akan Zainab ne. Yana shigowa ta tare shi tana cewa, "Wani abu ya faru ne Shamsu? Na ga alamun tashin hankali tattare da kai." Kallon ta yayi, idanunsa ya kaɗa ya yi jazur, zuciyarsa na neman faso ƙirjinsa. Ya ce, "Na haukace ne Nafisa? Wai dan Allah da gaske ni mahaukaci ne? Haukacewa ne?" Da rashin fahimta take duban shi ta ce, "Ni dan Allah ka yi min bayani, sai ninke ni kake yi a baibai." Kama hannunta yayi ya ce, "Jiya da dare a ina na kwana ne?" Da zaƙuwa ta ce, "A nan part ɗin mana, wani abu ya faru ne? Da daren kin ga na fita ne?" Ya sake jefa mata tambayar. Kasa bashi amsa dai sai hillatarsa da ta fara yi, ya dube ta ya ce, "Da na fita sallar asuba na ga gidan nan a buɗe, na yi mamaki, so bayan na dawo hankalina ya ƙi kwanciya, shine na shiga part ɗin Zainab, shi ma na gansa a buɗe, har ɗakin nata ba ta nan, wannan ta sa ni fita na nufi gidanmu, ba ta can ɗin. Dukkanin mu hankalin mu fa ya tashi, muna tsaye zaman jiran tsammani. Daddy mahaifin Zainab ya kira Abba yake sanar da shi wai jiya da dare wajen 1 ya zo nan gidan ya tafi da Zainab sakamakon sakin da na yi mata. Nafisa, yaushe na je ɓangaren Zainab har na sake ta kuma yanzu na kasa tunawa." Da alamun mamaki ta ce, "Amma dai Shamsu, wannan lamari naka da mamaki. To ai ko ni jiya bayan ka dawo da na tambaye ka ina ka je, sai mun kai ka je ka saki Zainab ne, har nake cewa da kai akan me zaka saki mace da tsohon ciki, kai kuma ka ce min wai ba damuwa ta bace ba, na ƙyale ka dan ban san abin da kake ji ba ne ba." Katse ta yi da cewa, "Ƙarya kuke yi, wallahi ba ni ba ne ba. Nafisa, kar ki min haka, kin sani jiya tunda na kwanta sau ɗaya na farka, dan Allah ki ba da shaidar ban saki Zainab ba." Kar dakatar da shi ta yi da cewa, "A'a fa malam, kar ka wani dame ni da maganar wata Sakakkiyar matarka. Kai ne da kanka fa ka ce bai shafe ni ba, don haka na bar shi a bai shafe ni ɗin ba. Tafiya ta bar shi da sakakken baki, ya zube a kujera yana cewa, Allah don Allah, Allah ka tabbatar min da ban saki matata ba. Wallahi ban san sanda na saki Zainab ba, ni kam ko da gaske na haukace ne. Daidai lokacin wayarsa ta shiga bugawa, ya zaro ta da sauri, ganin namba Abba ya ɗaga ya ce, Abba, kun bincika kun gano gaskiya ko? Zainab na san tana so na, ba za ta yarda na cutu ba. Abba, ba za mu jure. Dakatar da shi Abba yayi da cewar, muna Lugard Hospital yanzu haka, Zainab ta haifa maka ɗanka namiji. Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. Miƙewa Dini yayi tare da sakin wayar cikin wani yanayi mai kama da ƙushewar hankali ya ce, haihuwa, kuna nufin ta haihu? Nafisa da ke fitowa ɗauke da kwaf na madara ta tsaya turus ta ce, wace ta haihu? Da sauri kamar wanda yake tunanin mafita a gare ta ya ce, Zainab. Dafa ƙirji dai ta ce, na shiga uku, ya aka yi ta haihu? Da sauri ta gimtsa bakinta duk da kallon da ta gadin yana binta da shi, sai kuma ta yi saurin waskewa. Ya ce, ban so ta haihu yanzu ba, na so a ce sai komai ya daidaita. Shamsu, yanzu fa shi kenan ta haramta gare ka, tunda dama iddar mai ciki haihuwa ce kuma ta ya isa don Allah, ya faɗa tare da miƙewa. Ya ce, duk da ina tuhumar kaina da hauka, na san cewa in har da gaske hauka cewa ne, to na samu gushewar hayyaci, to babu alƙalami a kaina. Saboda haka har yanzu ina da igiyoyi uku a aure na akan Zainab. Ta yaya? Me yasa kake son walar da kanka ne? Da iyayenku ne fa, ina da tabbacin kai ne da kanka ka saki matarka, babu wani ja ko jayayya. Saboda haka abin da ya fi sauƙi kawai ka zo mu je mu ga bebi. Wata uwar harara ya watsa mata, ya juya ya fice yana duba agogon hannunsa. 1:30 na rana. Asibitin da Abba ya sanar da shi can ya nufa. Bai sha wahala wajen gano ɗakin ba da Umma suka yi karo. Ta kwaso kayan da aka ɓata za ta je ta wanke. Ta watsa masa harara tare da jan tsaki ta wuce shi. Duk sai jikinsa ya yi sanyi, ya ja ƙafafunsa da ƙyar ya nufi ɗakin. Hajiya Sadiya da ke fitowa ta ce, a'a Shamsu, ashe sun sanar da kai, yanzu nake shirin kiran kafa. Shafa kansa yayi ya ce, Abba ya sanar da ni. Sake gaisawa suka yi wa juna barka. Ya shiga ɗakin, ita kuma ta nufi famasi domin siyo magani. Allah ya taimake shi ɗakin sai Zainab ita kaɗai tana zaune ta haɗa kai da gwiwa, sai sauke ajiyar zuciya take yi. Ya jima tsaye kanta bata sani ba, har sai da ya kai hannu zai ɗauki yaron, sannan ta ɗago idanunta ya shiga cikin nasa. Gabansu ne ya faɗi tare. Ta janye idanunta daga kansa, ya sanya hannu ya ɗauki yaron da yake ta baccinsa. Hankali kwance buɗe masa fuska ya yana kallon sa yaron, masha Allah, kyakkyawa da shi, bai ɗauko komai na kamannin Zainab ba, hatta haskensa ma na ubansa ne. Sake sauke idanunsa ya akan Zainab ya ce, na gode ƙanwata. Daga haka bai iya sake ce mata komai ba tsayin lokaci har Umma ta shigo ɗakin ta tsaya turis ta ce, a'a ikon Allah, Shamsu, baka gama ganin ɗan naka ba ne ba? Ya san Umma sarai ba ta ɗaukar abubuwa da wasa, hakan ya sa shi yin ƙasa da kansa ya ce, ku fahimce ni Umma. Dakatar da shi ta da cewa, dakata don Allah, ba sai ka ce komai ba, in ka gama kallon sa ka ajiye shi ko ka je da shi idan buƙatar ina ko ka je da shi, ina buƙatar kaɗaici ni da Zainab. Kora da hali Umma take yi masa ya sani, don haka ya aje bebin ya fita. Matsawa ta yi ga Zainab ɗin ta ce, me ya ce miki? Girgiza kai ta alamun bai ce mata komai ba. Ta sauke numfashi ta ce, ki nutsu, ki sani in dai ke ki san inda ke miki ciwo Zainab. Ni na haifi Dini, amma ba zan iya cewa komai game da halinsa ba. Zainab, duk abin da kake tunanin ba zai iya ba, iyawa yake yi. Ki ja darajar ki, ki zama mai zuciya. Duk mutumin da ya nuna baya son kasancewa tare da kai, kai ma ka janye jikinka daga gare shi. Zainab, rabuwarki da Dini ba zai zama karewar nasararki ba. In dai akan wannan ne kike zubar da hawayenki, to ki ma daina. Kalami ta rinka bata masu sanyaya zuciya har sai da ta ga tasa kiranta suka ci gaba da karɓar barka. Wajajen yamma suka koma gida. Ba su jima da komawa ba, Dini ya shigo da kayansa niki-niki. Duk yadda ya so ganin Zainab bai samu ba, kasancewar Umma ta kasa ta tsare. Dini ya shiga damuwar da bai taɓa shiga ba. A haka aka ci gaba da tafiya har zuwa ranar suna. Aka yi sunan babu wani armashi, duk da ba karamar bajinta Dini ya yi ba a haihuwar, amma rashin walwalar su ya sa kowa ma walwalar tasa ta yi karanci. Sai ranar suna sannan Ya yarda ya kawo Nafisa. Tun daga gate ɗin gidan ta raina kanta, ta dube shi ta ce, "Shamsu, ina ne nan ɗin?" "Gidan su Zainab ne," ya faɗa ba tare da ya ko kalli inda take ba, bare kuma ya fuskanci mamakinta. Ya fice daga motar. Ita ma ta fito tana kallon gidan tana jinjina mamakinta. Wai ashe mahaifin Zainab dama attajiri ne? Lallai dole ta sake ɗaura ɗamara. Ashe ita da 'yar attajirai take kishi bata sani ba. Da wannan tunanin suka shiga falon da Bahijja ta fara haɗuwa. Bahijja ta yi mata kallon mamaki ta ce, "Sai yau aka zo ganin ɗan kenan, mugun ya hana." Murmushi dai ta ce, Me zai yi wa kuma bayan wanda ya haɗa, me zan yi wa kuma bayan wanda ya haɗa ɗin ya raba?" Murmushi ita ma Bahijja ta yi ta kuma cewa, "Ai fa dama ke kin san zaren ba kalar yadin ba ne, dama shigar sauri ce fa ta baku, ba cancanta ba cancanta ba, irin ki ke ce dai kika dace da." Shigowar Dini ɗin ce ta sa ta haɗiye maganarta da cewa, "Abban Abdallah, barka da isowa." Dafa kanta ya ce, "Kyautar ki ta musamman ne, Bahijja. Ina Zainab ɗin?" Kallon ƙofar ɓangaren ta yi ta ce kanta ke ciwo, ba ta son hayaniya, shi yasa Dad ya bada umarnin ta koma can ɗin kuma kar wanda ya shiga. Jinjina kai ya juya ya nufi part ɗin, ya murɗa ƙofar ya shiga. A falon ya iske Zainab ɗin kwance dafe da kanta, sai da ya isa ya tsaya a kanta sannan ta ɗago ta sauke idanunta a kansa. Ya yi mata kyau sosai cikin shigar tasa ta yau. Ta haɗiye wani abu mai ciwo ta juya masa baya. Ya zauna tare da dafa cikinta ya ce, "Me ya kawo ciwon kan?" Tsaki ta yi ta miƙe za ta fice daga ɗakin. Ya sako hannunta yana shirin magana, aiko ta gasa masa wani masifaffen mari da ya sanya shi sakin hannunta. Ta ce masa, "A farko kana cikin mutane masu daraja da nake yi don su dole ko na bari don su. A tsakiya kuma ka zama mai ragargiyar daraja, ƙarshe kuma darajarka ta dawo arzikin aure, and in the end kuma nake jin cewa babu wani sauran alfarma ko kima da kake da ita a waje na. Shamsuddin, ina mai umartar ka ka fita daga rayuwata tun muna cikin lumana, ko kuma ka fita don dole." Ba wai ciwon marin da ta yi masa ne ya hana shi motsi ba, a'a, ciwon kalamanta. Lallai da gaske Zainab ta ɗauki wannan lamarin. Yana kallo har ta fice daga ɗakin, ta ja ƙofar da ƙarfi. Shi ma gwiwa a mace ya fito ya nufi falon Abba. Abba ya gani tsaye da bebin a hannunsa, ya ƙarasa suka gaisa. Daidai lokacin da Dad ya fito, Dad ya dube shi ya ce, "Dini, ina son ganin ka fa." Ransa na ayyana masa abubuwa da yawa, ya ce, "To Daddy, gani." Murmushi ya kama hannunsa suka koma falonsa suka zauna. Ya dube shi ya ce masa, "Lamarinka da Zainab ya sa ni a kokwanto da har ya sa na fara bincike game da lamarin. A matsayina na lauya, na binciki abokan aikina da yawa ko sun taɓa samun irin wannan case ɗin. Abu ɗaya suke tambaya ta shine, kana shaye-shaye ne ko kuma kana da shafar aljanu? Nakan rasa amsar da zan basu, duk da na san cewa a baya dai baka shan komai. To amma faruwar wannan al'amarin ya sa na fara kokonto a kanka. Ina kan bincike, Dini, ka je ka yi haƙuri, na san kana son matarka. Idan binciken ya tabbatar da kamar yadda kake da'awa ba kai ne kai sakin ba, ya tabbata ba kai ɗin bane ba, to zan dawo maka da matarka. Idan kuma ya tabbata kai ne, ko da a cikin maye ne, to sai dai ku yi haƙuri daga kai har ita ɗin ku cinye jarabawa, domin ita ƙaddara ta riga fata. Wataƙil akwai wani abu da Ubangiji ya ɓoye, shi yasa hakan ta faru. Kafin nan ina so ka bani damar tattaunawa da matarka don sanin ta inda za mu fara aikinmu." Shiru Dini yayi har sai da Dad ya kuma magana, sannan ya ɗago ya ce, "Okay Daddy, bari a kira ta." Wayarsa ya ɗauka ya kirawo Nafisa. Ta ɗaga, ya ce, "Ki ce da Bahijja ta rako ki part ɗin Dad." Yana faɗin haka ya kashe wayar. Ta dubi Zainab da ke zaune a gefenta ta ce, "To Zainab, Allah ya kyauta ya kawo abokin zama na ƙwarai. Allah ma ya taimake ki, ba za ki yi dogon zama a gida ba." Bahijja ce ta yunkura za ta bata amsa, Zainab ta dakatar da ita ta ce, "Amin, na gode, Anti Nafisa." Fita suka yi, Bahijja na hararar Zainab, ta rasa wani irin sanyin zuciya ne da Zainab da ba ta ɗaukar abubuwa da zafi. Shiga suka yi part ɗin Dad. Dad ya dubi Dini ya ce, "Dan ba mu guri." Miƙewa yayi ya fice. Nafisa ta bisa da wani malalacin kallo kafin ta mayar da hankalinta a kallon ƙawatuwar falon, tana rayawa a ranta, lallai jin daɗi yana wajen masu kuɗi. A zahiri kuma gaishe da Dad ta yi da kuma Abba da ke shigowa. Dad ne ya kira sunanta, yanda ya furta sunan nata sai da gabanta ya faɗi. Ta ce, "Na'am."
Sake kafe ta yi da idanunsa da ke cikin farin gilas ya ce, "A daren da mijinki ya saki abokiyar zamanki, kina ina ke?" Da sauri ta ce, "Ina part ɗina." "Okay, me ya faru a daren?" Kallon su ta yi, ya sake gyara zama ya ce, "Mijinki yana da awar bai saki matarsa ba, mun kasa samun shaida, ke kaɗai ce zaki warware wannan abin." Jin abin da ke faruwa ne ya sa ta dake ta ce, "Muna kwance fa na ga ya tashi ya fita, bayan nan ban san mai ya faru ba, amma dai na ji ya buɗe ƙofar falon, sai bayan wani dogon lokaci ya shigo ya iske ni a falo, sai nake tambayarsa ina ya je, sai ya ce min can part ɗin. Na ce masa me ka je yi ne? Sai yake ce min ai sakin ta yayi. Shine na ce akan me zai saki mace da tsohon cikin nan? Ya rufe ni da faɗa wai kar na dame shi dan ban san abin da yake ji ba ne ba idan ya kalle ta. Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. Jinjina kai suka yi, Dad ya ce, "Ko menene shaidar ki?" Da sauri ta ce, "Akwai CCTV a gidan, in dai ba ya goge ba, ina tunanin ta ɗauki komai." Ajiyar zuciya Dad ya yi ya ce, "Okay, je ki." Dad ya sallame ta bayan ya yi mata kyauta mai tsoka, ta fita ya kira Shamsu ya ba shi umarnin ɗauko masa modem na CCTV na gidansa. Da ƙarfin gwiwa ya amsa, suka fita da Dad tare suka je suka ciro modem ɗin suka nufi gidansu. Din a can ne suka sanya bidiyon komai tun daga fitowar Din daga ɗaki har zuwa lokacin da ya ɗauki biro ya yagi memo ya yi rubutu, har zuwa lokacin da ya fita a falon kama ya bar part ɗin ya nufi part ɗin Zainab, buɗe falonsa da shigarsa da kuma fitowarsa sanye da rigar bacci, da lokacin da take tambayarsa lafiya, me ya hana shi bacci da tsohon daren nan, har zuwa juyowarsa da miƙa mata takardar, da juyowarsa ya fice da sauri, kai har komawarsa part ɗin Nafisa da tambayar da ya yi masa da amsar da ya bata. It Dad ya kashe system ɗin saboda faɗuwar da ya ji abu yayi. Dubawar da za su yi dukkaninsu suka ga ashe Din ne ya zube a wajen nan, suka tattage shi sai asibiti. Kwanaki suka yi ta tafiya, Din ko ya farko idan ya ji ta tabbata shi da kansa ya saki Zainab sai ya kama surutai yana tambayar mutane yaushe ne wai ya sake ta, me ta yi masa da zai sake ta, ko kuma ya rinka tambayar mutane wai shin ya haukace ne. Tun abin baya damun Umma har ta fara shiga damuwa, zuciyar ɗa da mahaifi. Ita da kanta ta je Garko ta sa aka rinka roƙa masa Allah sauƙi da kuma tawakkali gami da dangana. Ita kanta Zainab ba ƙaramin ƙoƙari aka yi akan ta ba kafin ta cire damuwa a ranta, kuma ta kama karatunta da rainon Abdallah ka'in da na'in. Sai ya kasance ko haɗuwa ba ta cika bari su yi da shi, bata cika bari su yi da shi ba, duk da cewar har yanzu dai da ya ɗan samu sauƙi bai haƙura da kiranta da bibiyarta ba. Shine dai baya makarantarsu baya gidansu. Idan kuwa ya ji ta je gidansu Umma, ai jikinsa har rawa yake yi don ya je, duk da idan ya je ɗin ma ba wata fuska yake samu ba. Sau da yawa ma wasu lokutan yana shiga take miƙewa ta fice. Ta sha bar masa ma Abdallah don ta san bayan shi ba shi da wani issues da ita kuma. Bikin Bahijja ne ya tashi lokacin Zainab ta gyagije ta zama babbar mace sosai da Mama Sadiya suke jika ta da naira, tunda ita kaɗai ce take kara kaina a tsakaninsu. Ita ma Mama Sadiya Allah bai bata haihuwa ba, abin nasa kamar gado. Ita a family ɗinsu haihuwa ce matsalar su, ba su da yawa kuma ba su haihuwa sosai, ba su wuce ɗaya ba ko biyu, wasu ma da yawa ba su taɓa yi ba kamar dai ita Mama Sadiya. Wannan biki an ci masa buri. A wannan lokacin ne kuma Allah ya ƙaddara da Dr. Bature ƙani ne gurin Hajiya Sadiya, kyakkyawan mutum ne mai cikar kamala da kyawun nasaba, ga hatimin nasara ya zauna a asalin sunansa Aliyu Pilot ne, ba mazaunin Najeriya ba ne ba, a Kanada yake da matarsa Hadiya. Shi ma kamar wasu daga cikin family ɗin nasu haihuwa ɗaya aka yi masa tun shekara 10 baya, yarinyar bata zo da rai ba, har yanzu kuma Hadiya bata ƙara ba. Ziyara ya zo Najeriya bayan ya ɗauki shekaru aƙalla 15 bai zo ba, shine ya kawo wa yayarsa ziyara ta bazata. Lokacin Zainab tana kicin tana girki, Abdallah da ke da shekara 1 yana falo yana ƙiriniya ya shigo da sallamarsa. Mama da ke zaune tana ta biye wa Abdallah ta miƙe zumbur tare da sakin wata ƙarar murna ta ce, "Bature, dama kai ne? Ni na ji tsayuwar mota, na yi tunanin fa masu gadi ne ko kuma Dini ne." Murmushi ya yi har dimple ɗinsa ya motsa. "My aunty, kin manta da ni ba, ina kika samu handsome boy haka?" Daidai lokacin Zainab ta fito sanye da wando tirikwata Da riga armless iya ƙugu. Taraf idanun Bature a kanta, ta yi saurin cewa, "Wayyo ya Allah!" Da sauri ta juya kicin ɗin ta ɗauko hijab ɗinta ta fito cike da kunya. Lokacin ya zauna yana ɗauke da Abdallah, ta gaishe shi a kunyace ta wuce ɗakin da tana kiran yana mai aikinsu. Nan ya dubi yayarsa ya ce, "Wannan fa, Yaya Sadiya?" Hararsa ta yi ta ce, "'Yata ce mana." Da rashin fahimta ya ce, "Ban gane ba." Bayanin Zainab ta shiga yi masa. Bayan ta gama ya sosa kai ya ce, "Ina so in za ku bani." Harara mama ta yi masa ta ce, "Dan boko ka kiyaye ni fa, ba na son iskancinka." Haɗe rai ya ce, "Wallahi da gaske nake yi, ina son 'yar nan taki, ki yi min jagora gurin babanta. Ni har Abdallah ma za ku bamu, ina son yara fa, Yaya Sadiya." Murmushi dai ta ce, "Wannan da kake ganin ta ba ta sauraron kowa ba, ta ƙi kula kowa. Abinda na fahimta mijinta take wa, gashi kuma babu aure tsakaninsu, igiyoyin sun tsinke. Sannan na biyu, na ji dadinta ma yana cewa ƙanin mijinta zai aura wa ita, tunda dama shine asalin saurayinta." Jinjina kai Bature ya ce, "Kawai dai ba za ki bani ba, saboda ina daɗewa ban zo Najeriya ba, kuma kin gani seriously da gaske nake yi, yarinyar ta yi min fa, na yi tunanin ma budurwa ce. Please ki yi bakin ƙoƙari, ina komawa gida zan yi wa Alhaji Babba magana kafin ma na tafi a yi komai a gama, ba zan wuce 2 months ba." Kada kai ta yi ta ce, "Ai shi kenan, ka jarraba sa'arka, kowane bawa baya wucewa rabansa, amma yanda na ga Zainab na wulaƙanta duk wanda ya zo gurinta shine yasa ban ji maka sha'awar zuwa ba. Ko da yake zan gwada yi mata magana. Zan so kuma zan ji daɗi ka auri Zainab, kaga idan da rabo ma sai mu ƙara samun kusanci, tunda ni shekaru sun tafi, na haƙura ma ni da haihuwar." Cikin tausayin lamarin nasu ya ce, "Ni kai na fa tsoro ya fara shiga jikina yaya, tun haihuwar da Hadiya ta yi har yanzu ko bari bata kuma ba. Idan lalura ce kana ji a ranka ma lalura ce, bari ka nemi magani. Amma mu ba kusan mun zagaye Kanada da ƙasashe da yawa, kowane doctor sai ya ce mana babu wata lalura, kawai dai daga Allah ne." Fitowar Zainab cikin shirinta na tafiya makaranta ya sa shi miƙewa ya ce, "Yaya, ina iya tafiya?" Da sauri Zainab ta kalle shi suka haɗa idanu, ya yi mata murmushin da ya sanya gabanta faɗuwa. Ta yi ƙarfin halin cewa, "Haba dai tun yanzu, mama tana yawan bani labarin ka fa. Nakan ce mata mama kin damu da ƙanin nan naki, shi kuwa bai damu da ke ba. Allah ya sa ma dai kada jinsa ya fi ganinsa." Murmushi yayi da ya sanya gabanta faɗuwa ya ce, "Na fi mama damuwa, kawai kin san yanayin aiki, amma yanzu za ta ke yawan jina da ganina tunda zan karɓa daga gare ta." Jinjina kai Zainab dai tana tafiya ta ce, "Allah ya taimaka ya kuma bada sa'a." Har ta je bakin ƙofar ta ji ya ce, "Zan iya rakiya, Hajiya?" Juyowa ta yi dariyar da ta sanya wushiryanta bayyana ta ce, "Haba dai, wanda ya yi tafiya mai tsayi ai yana buƙatar hutu, ka zauna ka huta. Ni zan je sheka ne gidan abbanmu, zan kai Abdul, daga nan zan dawo baya na shiga biyu ke kaga kuwa wannan gantalin na wanda bai gaji bane ba." Shafa sumar saye da ke kwancen luf ta buzaye ya ce, Ina iya yi wa Anti Zainab, ni fa bana gajiya." Yanda yi magana ne ya ba su dariya dukkaninsu, shi ma ya dara ta ce, "To shikenan tunda ka dage, amma dai bana son ka ce Zainabu ta tara maka gajiya." Murmushi yayi ya ce, "Wata rana sai in rama." Bata gane me yake nufi ba suka nufi waje. Dole sai motarsa suka shiga, ya ja suka fice daga gidan suka nufi sheka. A mota ta bar shi. Ta jima sannan ta tuna ta ce, "La ni kam an yi sakarya. Umma, da baƙo fa nake, ƙanin mama ne ya zo daga Kanada, shine ya ce zai zo ya gaishe ku. Abba ne ya ce lallai ko kin cika sakarya." Yana maganan yana miƙewa ya fice. Bai jima ba suka dawo da Bature, idanunsa a kanta ya ce, "Abba, Zifa ta manta ma da ni a waje." Dariya Umma ta ce, "Ai lamba ɗaya kenan ta 'yan shiririta, kuma tunda ta shigo ban ga uwar da ta yi ba sai kawai tsara yadda biki zai kasance." Gaisawa suka yi da Umma, Zainab ta tashi ita da Umma suka shiga ciki. Daidai lokacin Bahijja amarya ta shigo, suka ci gaba da tsare-tsaren su. Can kuwa a falo Bature ne yake zayyane wa Abba abin da ke ransa a game da Zainab ɗin. Daidai lokacin Din ya shigo ya bisa da wani mugun kallo ya ce, "An yi mata miji." Da sauri Bature ya dube shi, shi ma Abba shi yake kallo, ya mayar da dubansa ga Bature ya ce, "Babu shakka ka zo da babban al'amari, kuma na ji daɗi da ka yaba da ɗiyata Zainab har kai sha'awar sanya ta a cikin halwarka. Sai dai ka san cewa duk da Zainab yarinya ce, amma shari'a ta ba ta damar zaɓen.
Abokin rayuwarta a matsayinta na bazawara. Saboda haka na baka dama ka je ku daidaita kanku. Mu ba mu yi wa Zainab miji ba. Ajiyar zuciya Bature ya sauke, ya yi godiya sosai ga Abba. A lokacin ne kuma Zainab ta fito tana cewa, "Ina da CA ne fa a makaranta, shi yasa na fito, amma kin ga ina neman cinye lokacin a gida. Ga Abdallan nan, Umma ya ishe ni fa da tsotso, yaye shi na yau." Salati Umma ta saki ta ce, "Zainab, wannan jaririn ɗan kika yaye?" Ficewa dai tana dariya, tana ganin Din ta ɗauke fara'ar fuskarta, ta yi ta fice. Shi ma ya fice, da ke dama tun shigowarsa bai zauna ba. Shi ma Bature miƙewa yayi, suka yi sallama da Abba, sannan ya fice. To masu sauraro, a nan zan dakatar da karanta muku wannan littafin maɗa a kashi na 8. Taku Muhibbat, na gode. Kada ku manta ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi.